Allah saka da alheri. Eh.
Ka same shi?
Eh, na same shi. Ina zuwa wajensa ya durƙusa har ƙasa. Yana bani haƙuri, yana in yafe shi, in gafarce shi, menene menene.
Na shiga uku.
Kamar yaƙin shiga uku. Ko akwai wani abun ne?
Ba komai, ba abin da yake faruwa.
Ina gaya miki, ya durƙusa har ƙasa yana ta magiya. Sai ya bani mamaki. Na ce ya aka yi ne wai ai shi haka yake, idan ya yi aikin alkhairi baya so a faɗa. Sai na ce wallahi ni sai na faɗa, ba zai yi mutum ya mun aikin alkhairi in ƙyale shi ba.
Allah sarki, ai yana da kirki wallahi.
A na ga haka. Na ga haka. Abin da nake so in kin samu lokaci ki je har gida ki yi wa matarsa godiya.
To insha Allah. Eh, in Allah yadda za ni ai. Ai kirki ne da su wallahi. Ai mun samu maƙota na gari. Sannu.
Yawa. Ashe babbar baƙuwa ne yau.
Yi wallahi.
A sannin ki da zuwa.
Yawwa.
Love? Kaga baƙuwar da muka yi.
Baƙuwa barka da zuwa.
Yawa, barka ina wuni. Sannu. Yawa.
Bismillah zauna bayan ka miki ruwa.
To ba damuwa.
Yawa.
Aha.
Ya
Ya. Daidai wallahi.
Ya kawai ina shigowa sai na ga mijinki.
Ai in gaya maka ya dawo. Na so in kira ka a waya ba na manta ba. Na goge lambar ka a waya sanda matarka ta zo ɗin nan. Ai na kusa wallahi wayan ya kusa tona min asiri. To da Allah dan yi wa fada shi.
A'a, har yanzu kina tsaye ne? Ki zauna ba yanzu?
Eh wallahi zaman zan yi da ba. Sannu.
Sai kika gode ki na ringin ko?
Eh wallahi wata ƙawata ce take kira ta amma ya ma katse.
Sannu ba yawa.
Bari in shiga ciki da yamma ku hira.
Ya gida?
Gida lafiya ƙalau, ya naki gidan?
Lafiya ƙalau wallahi. Yawwa. Wallahi dama kin ga mai gidana ne ya dawo shine ne izini nace bari in zo in gaida maƙotana.
Amma ko kin kyauta wallahi.
Wallahi Allah.
Na ji daɗi sosai.
Yawwa na gode.
Lafiya gidan naki to.
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya dawo kuma lafiya.
Wallahi lafiya lau ya dawo.
To yayi kyau.
Aiki ake ne?
A'a. Na za ka je daga ka ci kwalliya haka.
Zan je kai da hajiya ne.
La, kaka ko kwana biyu ban je gidanta, bana ɗauko mayafin tafi ko?
A tsaya tsaya tsaya. Ina za ki je? Kin gani? Eh, zan biya wani wuri kuma wurin bai kamata a ce matsayin ki ta mata aure ba kin je wurin. Kin gani?
Akwai inda za ka biya kan ka je gidanta kenan. Allah sarki. To ka bari in ɗauko saƙon ta ka kai mata.
Sako kuma?
Love. Sakon da kullum za ka je gidanta sai ka tafi da shi kuma yau ka manta?
Ayo.
To shi kenan.
Kai.
Shiga uku. A'a.
Ya na ga kin haɗe rai, ko ba ni kike expecting gani ba ne?
Ba wai ba kai na expecting gani ba. Na ga ba mu daɗe da waya ba ka ce min kun yi nisan tafiya, kuma yanzu sai na ga ka dawo, ban san me da kai ba.
Mantuwa ne wallahi. Flash ɗina da na yi aiki da shi jiya shi na manta. Kuma hatta gyaran ma da na yi da zan bayar yau yana ciki. Kin ga babu yadda zan yi. Dole in je in ɗauko shi yanzu.
To da ka bari na shiga na ɗauko maka saboda ka yi late ko?
A'a. Ki bari in ɗauko kawai, ba za ki ga inda na ajiye ba.
Eh, to zai kawo miki yanzu. To ba komai, na gode. Yawa, sai an jima.
Daga shiga kawai ki ɗauko abu shikenan sai ki zaman ki.
Ya haƙuri. Waya nake da ta nace mata ga kanan tafi kana zuwa. Ta ce in ka je ma za ka kai ta unguwa.
Husna. Dan ara mun wayar ki da Allah, waya na ba kuɗi in kira Sani, ban ga flash ɗin ba ko a can office ɗinsa na bar shi.
To ina zuwa da Allah. Ina wata muhimmiyar waya ce da Allah, ina zuwa, bari in.
Ina jiran ki, gama wayar, in kin gama sai na kira shi.
Wai anan kake jira ko in ka maka ɗaki?
Mm.
Gashi. Kawai kai wayan ma kawai, ni na fasa na waya.
Kin fasa?
Na kai kawai. Kai wayan sai ka duba flash ɗin.
Okay.
Akwai matsala ne?
Ba wani matsala ai. Ni da uwata, wace matsala? Ai ba wani matsala. Kake damu kawai, barin je.
To shikenan. A da lafiya, ka gaishe ta dan Allah.
Ga wayar ki na ana ta kiran ki.
Wallahi wayan ma kaga ya ki ɗaukuwa wayan, ban san me yasa ba.
Ko bacci take ne? Barka dai. Barka dai.
Kamar yawa barka dai. Me kaka?
Wai gani ne ya kamata in zo mu gaisa irin.
Gaisuwa da mata aure kwartanci ka zo yi.
Subhanallah. Ya za ka ce ka jefe ni da wannan mummunar kalma haka? Haba da Allah.
Mu haɗu da kai ɗin na yi tafiya ka zo gidana ka ce wai ka zo gaishe ni? Ƙarya kake yi, kwartanci ka zo yi. Ƙarya kake yi, kwartanci. Ga wayar ki na ana kiran ki.
To. A'a, kaga ina ga yara ne da suke zuwa kallo, bari in je in gansu.
Cina ya dawo ciki wallahi. Kaga dan Allah ka tafi kan asirin mai to. Ka tafi, ka tafi. Yo Allah na. Ashe kana nan?
Ina nan. Har ya tafi ne baƙon naki? Ya bai shigo ba? Ko kuma ya fasa abin da ya kawo shi?
Wallahi, wallahi tallahi ban san da zuwan shi ba, wallahi ba ni na ce ya zo ba. Wallahi ban san da zuwan shi ba wallahi.
Ba ke kika ce ya zo ba? Kika ce kuma yaro ne da suke shigowa ko kallo ne ko mene ne?
Eh wallahi. Daga cikin yaran da suke zuwa mun kallo ne dama idan ka yi tafiya suke ɗan ɗebe min kewa. Wallahi shi ne ɗaya ya zo wai sai ya kallo, na ce mishi a'a yau ya bari sai da yamma ya yi kallon.
Oh, dama Sani ya kira ni. Yake gaya min a ofis ɗinsa na bar flash ɗin ya ɗauka ina sana na bar shi. Bari na je, ni zan wuce daga nan.
To, sai ka dawo, Allah tsare. Allah ya kiyaye hanya. Wai. Wai, alhamdulillah, shi bai gane ba.
Assalamu alaikum. Matas, ya na ganki firge-firge haka, lafiya?
Tambaya ta fa kake. Ka san me ke damuna? Wai me yasa kullum kake so ka sa ni a cikin wani yanayi ne?
Me ya faru ne, matas?
Tun jiya fa ka fita ka bar gidan nan, baka sake dawowa ba, ban ji labarin ka ba sai yanzu nake ganin ka.
Au, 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 haka ne. Sorry. Lokacin da zan fita aikin shiga bayi. Kuma waya aka kira ni, ina wannan abokin nawa da nake baki labari mai kirki na ofis wurin aiki. Shine haɗari. To an kira na rai kwakwai mutu kwakwai, kin ga ne roshin na tafi kuma na manta ban gaya miki bai haƙuri.
Ai to da sai ka kira ni a waya ko ka min text message, kaga sai hankali na ya kwanta.
A'a, ai da na je na gan shi cikin wani irin yanayi kamar ba zai rayu ba. To mu dai aune ba ana kan shi likitoci gaba ɗaya na asibitin sai wurin ina ganin 4 zuwa 5 kawai na asuba. Kin ga ba mafita dole a kwana shine na samu kika ganin na dawo yanzu. Allah sarki matas, yanzu dai me kika dafa?
Favorite ɗinka.
Tuwo kenan.
Sosai.
In mu je in kwashi tuwo.
To shi kenan. Yanzu na samu nutsuwa.
Yawwa. Allah taimake ni. A'a. Ikon Allah. Hello, abokina? Eh. Na'am.
Wace ce ke kike kiran mijina da mijin aro?
Yawa. Ya.
No.
Allah. Assalamu alaikum.
Ba wata sallamar ka da zan ansa a cikin gidan nan. Yau Allah ya riga ya tone asirinka akan zargin da daɗe da ke maka, sai gashi yau na tabbatar.
Wani irin zargi kuma?
Au, tambaya ta kake. Baka san ma me kai ba. To yau Allah ya tona maka asiri. Duk kishin ka nake da nake yi a cikin gidan na gudun kar ka kai min kishiya, wato kai matan banza ka je kake bi a waje.
Ni? La ilaha illallah. A ina kika gani?
To ba wani ba ne ya gaya min. Ni da ido na na ganka. Na fito gidan anti, madadin ka tuna tafiya ka je ka ɗauko tun da ka tashi ofis da wuri, baka tuna wannan ba, ka je ka ɗauki matan banza. A gabana kuka wuce da budurwanka a gaban mota, ko kunya ba ka ji.
Kin ga fuskar ta ne?
Sai na ga fuskar ta? Ba na ganin ɗaurin ɗan kwali ko me?
To ai in dai a mota kika gani, wannan yarinyar ƙanwata ce ba. Yanzu ƙanwata wace baki sani ba?
Haris, ka ji tsoron Allah. Alhamdulillah. Ga Humaira na kira. Ba ita ka ɗauka gabar mota ba, za a yi ta yau ta ƙare.
Ba ni wayar.
Inda kai take son magana, wayar ka za ta kira. Humaira? Yauwa, dama kin ga yanzu nan nake so na kira ki, ki warware min wani matsala. To shikenan.
Ƙanwata, saƙon nan na mama da yake motata suna cikin motar, to saboda haka zan kawo, kake damu. Eh, zan kawo gida. Aikin banza, aikin wofi. Sai mutum ya ta kishi akan abin da bai san gaskiyar lamari ba. Yanzu gashi nan, ke baki ji kunya ba?
Kai ma ka san san da nake maka ne yawa, shi yasa wallahi nake kishi a kanka.
To ai so ba hauka ba ne. So ba hauka ba ne. Sannan kuma kin ki ansa sallama, kuma ansa sallama ita wajiba ce. Haba.